A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatul lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma yan uwa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala, kamar yadda muka maku alƙawali, muka ce a jiya ne za mu kawo muku wannan mandil nafsi, wanda mandil ne wanda kai da kanka zaka gan shi, kuma a ranan zaka mallake shi a cikin minti 10 ko minti 5 zaka mallaki hadimi, ko in ce zaka mallaki hadimai da izinin Allah ta'ala, da yardan Allah. Kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri, abin da muke roƙo ga 'yan uwa, a danna alaman subscribe. Idan ka danna mana alaman subscribe, ka zama ɗaya daga cikin mabiya wannan channel mai albarka kenan. Kuma kowane lokaci da mun ɗaura sabon sirri, ba tare da ka zo channel ka duba ba, YouTube za su sanar da kai. Ka danna mana liking domin shi ke ba mu ƙwarin gwiwa akan kowane lokaci muna kawo muku manya-manyan sirrika. Ka danna alaman sharing domin tura wa 'yan uwa domin su ma su amfana kamar yadda kai ma ka amfana da izinin Allah. To bayanin wannan sirri, 'yan uwa, mun zo muku da mandil ne. Mandil wanda kai da kanka zaka ga hadimi, sakamakon sauran mandil a yaro ne zai gan shi. Kuma mun tabbatar wa 'yan uwa cewa a mallakan hadimi yana da amfani, sannan 'yan uwa ma sun san da haka insha Allahu ta'ala. To abin da ke faruwa, wani lokaci ana wahalan mallakan hadimi, abin da kuma yake sa ana ta wahala, 'yan uwa, ba a dacewa, ba a bi hanyoyin da za a dace ba ne, ko in ce ba a bi wasu hanyoyi da ya kamata a bi ba insha Allahu ta'ala. To saboda haka muka ga cewa ya kamata mu kawo ma 'yan uwa wannan sirri, duk da cewa mandil ba mun fara kawo shi a wannan channel ba ne, sakamakon a cewa shi mandil abu ne wanda ya kamata a karanta, sannan kuma ya kamata a yi karatu a mai zurfi a gare shi. To muka ga cewa insha Allahu ta'ala 'yan uwa su yi hankuri, ana ba mu ƙwarin gwiwa a kowane lokaci insha Allahu ta'ala a wannan channel namu. Insha Allahu idan ta kai matakin da za mu na iya kawo ire-iren wannan sirrika, to za mu ci gaba da kawowa da izinin Allah. To saboda haka 'yan uwa, kafin mu samu wannan dama, sai 'yan uwa sun riƙa ba mu ƙwarin gwiwa kamar yadda suke ba mu. A dukkanin wanda ya san bai subscribe a wannan channel ba, ma'ana bai danna wannan alama na subscribe ba, to ya danna mana ita, sannan ya danna like a wannan bidiyo, sannan ya sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Insha Allahu ta'ala, a bayanin shine kamar haka insha Allahu. A sakamakon wani lokaci idan mun ba da ire-iren wannan sirrika a kyauta, to wasu 'yan uwa sai su ɗauke shi, 'yan uwa su ta ɗauka, amma ba za su ɗauki abin da muhimmanci ba. Insha Allahu ta'ala. To amma ganin cewa da muka yi shi wannan sirri dai kam abu ne wanda ya kamata kowa ya same shi, to shi yasa za mu ba da shi a kyauta. A sakamakon a baya mun yi amsan abin sadaka a wannan sirri, amma yanzu insha Allahu gashi nan mun ba da shi a kyauta, sai dai ka nemi izini a aiki da wannan sirri da izinin Allah. Kuma za mu gaya muku izinin wannan aiki da izinin Allah. To a yadda ake wannan aiki, ana yin shi ne ranar Lahadi. Ranar Lahadi. Bayanin wannan sirri ya fara kamar haka. Mandil wanda za ka ga hadimi kai da kanka kuma ka mallake shi, in ma ɗaya in ma biyu, a adadin dai hadiman da kake so ka mallaka. Ba tare da wani yaro ya duba ma ba, kai da kanka za ka gan shi a jikin madubin da izinin Allah. To da fari dai za a samu sabon madubi. Idan aka samu sabon madubi ranar Lahadi, idan aka samu wannan sabon madubi, sai a yi ainihin ka tsaftace jikinka bayan miftahul amal, salful ammar. Yan uwa, a kula da salful ammar, domin muna sha faɗi cewa ammar suna lalata ma mutane aiki su da dama, kuma malamai sun kawo yadda ake salful ammar kuma sun yi bayani sosai game da ammar insha Allahu ta'ala. To ka kasance ka yi salful ammar kafin ka fara wannan aiki. Bayan miftahul amal, salful ammar, hijabi, Insha Allahu ta'ala, da kuma wasu karatuttuka da ake karantawa kafin fara aiki da kuma bayan an kammala, insha Allahu ta'ala. To bayan ka yi ainihin gama wannan, sai ka ɗauko madubinka sabo, sai ka rubuta wannan hatimi a bayan madubi. Bayan ka rubuta wannan hatimi a bayan wannan madubi, bayan ka rubuta shi a kan bayan wannan madubi, insha Allahu ta'ala, sai ka, amma kafin aikin za ka yi a ranar Lahadin, kafin ka yi aikin za ka yi a shi wannan azumin rauhani, ba za ka ci komi da ya fita daga mai rai ba ko abin da. Afuwan yan uwa, an kira. Afuwan yan uwa, mun dawo. Insha Allahu, bayan ka rubuta wannan hatimi a bayan wannan madubi, ka aje shi akan daddumarka, sai ka yi turare da wannan turaren bukuru, kusbarut, waluban zakar. A nemi turarukan masu kyau, duk da yake wa'innan turaruka ba masu tsada ba ne, to amma a samu masu kyau insha Allahu ta'ala. To sai a fara karanta wannan azima ƙafa uku. To kana karantawa ƙafa uku, zaka ga zaka ji wa'innan hadimai sun ansa maka, su ma suna karanta wannan karatu naka. Zaka ga wannan madubi ya buɗe, a cikin madubin za ka kalla, za ka ga wasu hadimai suna fitowa a cikin wani kogo. To idan suna fitowa a kan wannan kogo, insha Allahu ta'ala, suna fitowa a kan wannan kogo. To idan suka fito, zaka ji suna karanta wannan azima da ka karanta ƙafa uku. To kana karantawa, to wannan suna karantawa, zaka ga shi wannan shugabansu ya zo ya zauna yana kallonka, sai ya ce maka waya ƙulu laka salam ya zai maka sallama kenan. Zai ce maka waya ƙulu laka salam ya ansaratu, faƙullahu alaika wa minka wa fikum, summa qul lahu hudhu minni kulli ma amartuka bihi fayatuka wa as'aluhum amma turidu wasalada alayya ma turidu. Insha Allahu ta'ala. To wannan hadimi zai yi maka sallama, ma'ana dai mun faɗi ne da Larabci, zai yi maka sallama. Idan ya maka sallama, zai tambaye ka me kake buƙata a gare mu. To kai kuma za ka ce mashi kana so ne ya zama hadiminka, kuma ya yi maka dukkanin ayyukan da kake buƙata, insha Allahu ta'ala. To zai gaya ma sharuɗan shi. Idan ya gaya maka sharuɗan shi, to kai kuma za ka ɗauka, shi kenan. Kowane lokaci zai gaya ma yadda za ka yi ka kira su, idan shi kaɗai kake so, idan kuma ko hadimai nawa kake buƙata, to za ka gaya mashi. Daga nan kuma zai gaya maka dukkanin abin da za ka yi idan kana so ka kira shi. To idan kuma za ka bar wannan azima ne kuma, za ka na karantawa, za ka na yi kullum idan kana so ka kira shi kenan, insha Allahu dai duk kana iya yi. To wannan sirri, yan uwa, mun ba ku shi saboda Allah, mun ba ku shi saboda Allah. Yan uwan da muka ba shi suka yi sun sani. Yan uwan da muka ba shi suka yi sun sani. Sannan kuma kada ka manta, ya kai dan uwa mai kallon wannan bidiyo, a izinin wannan sirri shine ka danna mana subscribe. Idan kuma kai dama ka daɗe da danna subscribing, to zuwa za ka yi ka danna like a wannan bidiyo, sai ka yi sharing nashi zuwa ga 'yan uwa, shikenan ka samu izini. Sannan kuma 'yan uwa a sani, wallahi wallahi, a asalin rantsuwa kenan na musulmi, to wallahi wa'inda muka ba wa'innan sirrika sun tabbatar. Sannan wallahi kai ma ka bari wannan Lahadi da ta zo, da za ta zo, wallahi ka ɗauka ka yi shi. Na yi imani da Allah, in dai ka yi wannan sirri, in dai ba kuskure ka samu ba, to da kaga wannan hadimi bai zo ba, to wallahi ka sani ka yi kuskure a wajen sayan turare ko wajen aikinka. Amma wallahi in dai ka sayi kayan aikinka, ka yi aiki yadda ka ji wannan bayani da na yi, wallahi wannan hadimi sai ya zo, kuma za ka mallaki hadimi cikin sauƙi. Saboda haka yan uwa, wannan sirri da muka fito da shi za mu ba da shi, muka ga cewa A wani lokaci bai kamata muna fitowa da ire-iren wannan sirrika ba. Sannan muka ga 'yan uwan da muke tare da su suna muna godiya da abubuwan da muke yi. Sannan kuma muka ga cewa 'yan uwa da yawa suna shan wahala wajen yin ayyuka na mallakan hadimai. To sai muka ce to ya kamata a ce mun fito da wannan sirri mun ba 'yan uwa kyautan shi saboda Allah. Sai dai izini ka danna subscribing, ka danna liking, ka yi sharing zuwa ga 'yan uwa. Wannan mandil kenan insha Allahu ta'ala. Wallahi wannan sirri, wallahi 'yan uwa, dukkanin wanda ya yi shi, wallahi sai wannan hadimi ya zo da izinin Allah. Saboda haka 'yan uwa, ko baka tashi amfani da shi ba, wallahi ka ɗauke shi ka ajiye. Saboda haka 'yan uwa, za mu sa muku bayanin wannan sirri da Larabci a comment na channel. Ka duba a yau a comment na channel. Kada kuma a zuwa wani lokaci muna iya ganin cewa wasu 'yan uwa suna iya kama yawo da shi mu goge shi. Amma ka duba a yau a comment na channel, za ka samu cikakken bayanin wannan sirri da kuma hatimin da za a rubuta. Wannan hatimi gashi nan mun sa muku. To amma aziman da za a karanta ita ma ga ta nan. Idan kuma 'yan uwa ba su fahimta ba, za su iya dubawa a comment na channel, za su ga cikakken bayani da izinin Allah. To saboda haka 'yan uwa, zuwa wani lokaci 'yan uwa dai su yi hankuri, za mu kawo musu bayani a mandil. Mandil ba hanya ne wadda za ka mallaki hadimi, sannan kuma hanya ne da za ka na aiki da hadimi cikin sauƙi. Sakamakon cewa a mandil ɗin ma sai an nemi yaro wanda ke da burji irin na wannan hadimi, sannan kuma za a yi iya mandil. To karatu ne mai yawa, dole sai 'yan uwa sun ba da ƙwarin gwiwa sosai a wannan channel kafin mu kama kawo wasu sirrika masu sauƙi, sannan kuma sirrika waɗanda ba a san da su ba da izinin Allah. To amma kuma abin da 'yan uwa muke so su gane cewa sharuɗan rauhani, duk da cewa insha Allahu muna nan ɗauke da shi za mu kawo, to amma su sani sharuɗan rauhani shine ka yadda da aikin da kake yi, sannan kuma kada kana kwankwanto, domin rauhanai da aljanu ba su yadda da wanda yake kwankwanto a zuciyarsa ba. Domin idan kana kwankwanto da sirri na hadimai, to don Allah 'yan uwa, kada ka yi shi, ka ɗauke shi kawai ka aji, kada ka yi, domin idan ka yi yana iya zaman maka matsala. To sharaɗi ne wanda ba a 'yan uwa malamai ba sun cike gaya ma mutane ba ne shi. To amma insha Allahu wani lokaci za mu zo mu ma 'yan uwa bayani dalla-dalla. To saboda haka kun ji bayanin kenan. To saboda haka insha Allahu 'yan uwa, a nan za mu dakata, duk da ba bayanin bidiyon ya yi tsayi. To ɗan uwa ka yi haƙuri, ka san komi za a samu ba za a same shi a banza ba, dole sai an yi ainihin haƙuri. To saboda haka ka daure ka yi haƙuri ka saurari wannan bidiyo daga farko har ƙarshe, domin ko da baka yi wannan aiki ba, a bayanin da muka yi za ka ƙaru da wani abu da izinin Allah. To saboda haka a nan za mu dakata. Kada 'yan uwa, kada a manta da danna liking, kada a manta da subscribe a wannan channel mai albarka, kada a manta da yin sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Da haka muke cewa ma'asalam, sai Allah ya ƙara dawo da mu a wannan channel mai albarka.